Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan tasha tamu ta El Rahim TV. A yau dai mun zo muku da wata zazzafar long distance muƙabala tsakanin Malam Sani Isa Kano da Malam Ibrahim Yahaya Masussuka. To malamai, bismillanku.
Hadisi ba a koda yaushe, wanda kuma ma a nan unguwar da muke, a inda masallacin da yake, muna da irin wa'annan mutanen ɗaiɗaiku waɗanda suna ganin cewa hadisi ƙarya ce, magana ce wata take ba ta gaskiya ba, magana ce wata ƙila ta banza, har ma kusan tsinewa littattafan hadisi suke yi saboda tsabar shirme irin nasu da kafirci irin nasu, wanda kamar yadda mun sha faɗa musu cewa wannan kafirci ne. To kai tsaye akwai babban malamin su wanda kusan duka waɗanda suke da irin wannan, me zan ce, suke da irin wannan aƙida ɗin, kusan gabaki ɗaya shine jagoransu, musamman a arewacin Najeriya, wanda ake gaya masa waye waye ne Masussuka, da wani can shi kuma wanda yake ɗan gungu, sai 'yan ƙananu ƙananun wanda su kan ban kai gama da na riƙe sunansu ba. To akwai maganganun da muke ta yi dangane da abin da suke yi na kwakyariya, muke faɗa musu yadda gaskiya take, ko muke faɗa mabiyan yadda abubuwa suke na gaskiya, wanda muna da tabbas su malaman manyan wallahi sun san yadda gaskiya take, amma saboda tsabar ƙin Allah da san duniya ba za su fito su gaya mutanen su gaskiyan ba. Duk da abubuwan da muka faɗa har yanzu ba su iya ƙaryatawa ba. To duk da na yi magana satin da ya gabata, wanda mabiyan shi wancan malamin, ban san ba ko har da shi suke cewa wai ni a zo a yi muƙabala da ni. To ai ni yanzu ma muƙabala muke yi, muƙabala muke yi, duk da dai ba mu zo mun zauna guri ɗaya ni da ku ba. Magana kuke yi, in kun faɗa in rushe, in ce ga yadda abu yake, ko kuma ba daidai kuka faɗa ba. To abin da yasa na dawo da maganar ku, ko na dawo da maganar waɗancan mutanen wannan satin ma, wato akwai wata kwakyariya da na ga sun yi a social media, musamman wacce malamin su yayi, wacce yake cewa duk wani littafi in ba Qur'ani ba Allah ya tsine wa littafin albarka. To na farko ni zan masa adalci, abin da nake tsammanin yake nufi, wato duk wani littafi in dai ba Qur'ani ne ya bayyana wannan sunan littafin a cikinsa ba, to yana shi a ganinsa, shi a faɗarsa, Allah ya tsine wannan littafin albarka. Wanda kuma ko hadisan ma mun gaya masa a cikin Alkur'ani akwai inda Allah ya ishara zuwa gare su, amma bai yadda da wannan ba, ko in ce ba su yadda ba. To amma gyaran da zan masa, idan zai yi Hausa, tunda cikin Hausa yake, gaskiya ya dinga yin cikakkiyar Hausa kammalalliya. Domin abin da ya sa na yi wannan maganar, akwai waɗanda har fastoci ne, wani ma fasto ne, na ji yana mayar masa da martani akan wannan maganar da ya faɗa, ya ce Allah tsine wa dukkan littattafai. Wato idan abin da faston ya fahimta kuma haka malamin yake nufi, to ko shakka babu wannan kai tsaye malamin bayan kafircinsa na baya ya ƙara kafirta. Domin ka ce duk wani littafi in ba Ƙur'ani ba Allah ya tsine masa, ka tsine wa Attaura, ka tsine wa Linjila, ka tsine wa Zabura, ka tsine wa Sufi Ibrahim wa Musa. Kuma wanda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam duka yayi imani, shi ya fara yin imani da waɗancan littattafan gabaki ɗayansu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Saboda haka kaga cikin wannan aya din, ko cikin wannan takaitaccen gabar da daga farko zuwa ƙarshe da na kawo, kaga Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana amanar rasulu. Kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ar-rasulu a nan, yayi imani da abin da Allah ya saukar masa daga wa? Daga ubangijinsa. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi. Al-kutubu a nan ai kaga ba mufradi ba ne, jam'i ne ai. Kaga nan jam'i ne na littattafai gabaki ɗaya waɗanda Allah subhanahu wataala ya saukar da su daga sama. To saboda haka dan Allah in za a yi magana ta shiririta, dan Allah a dinga tantance in za a yi tsinuwa da wani littafi da wani littafi ake nufi. Amma ka zo ka ce Allah tsino littattafai gabaki ɗaya, baka tsame Linjila, Zabura, Attaura, Sufi Ibrahim wa Musa ba, kurin ka ko Sufi Ibrahim, baka tantance waɗannan littattafan ba, kawai ka zo ka ce duk wani littafin ba Qur'ani ba Allah ya tsine masa, kai shiru da bakinka. Kaga wannan ko shakka babu duk wanda ya san me addinin musulunci ya kunsa ya san ka aikata kafirci, ka aikata ka tobara ta ƙarshe. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka yana da kyau irin waɗannan masu shirman, irin waɗannan waɗanda ba su yarda da hadisi ba, wai sai Qur'ani zalla suka yarda da shi, kuma Qur'anin ma ƙarya suke yi. Saboda haka su gyara kalamansu, wannan ba daidai ba ne ba. Sai hadisi na biyu, ko in ce sai magana ta biyu wacce wannan malamin ya faɗa, ya ɗauko hadisi na Nana Aisha da na Abdullahi bin Abbas, wanda suke magana akan hadisin wani ya ce an ga Allah, wani ya ce ba a ga Allah ba. Nana Aisha ta ce Annabi bai ga Allah ba, Abdullahi dan Abbas shi kuma ya ce kamar inda shi malamin ya faɗa kenan.
Sai yake cewa wai hadisan ɗaya ya ƙaryata ɗaya, wai hadisi ɗaya ya ƙaryata ɗaya, saboda haka yana so ya kawo dalilin da wai hadisai suka tabbata ƙarya ne. To na farko ya kamata ka yi adalci kai a matsayinka na wanda kake so ka tabbatar da hadisi ɗaya ya ƙaryata ɗaya. Adalcin da ya kamata kai shine sai ka ɗauko maganganun na Aisha daga farko har ƙarshe, ka kawo maganganun sahabban da suka dogara da hadisin ta ita, ka kawo hujjojinsu daga Ƙur'ani mai suka ce, ka ɗauko maganganu na Abdullahi ɗan Abbas, shi ma kai masa adalci, ka kawo hujjojinsa wanda ya dogara da su daga cikin Alƙur'ani. To a lokacin ne idan za ka fitar da matsayarka sai ka fitar, sai duka masu hankali su gane ina ka nufa. Amma kurin sai ka zo ka ce gashi hadisi ɗaya ya karanta ɗaya, na Aisha ta ce eh ko ta ce a'a, Abdullahi dan Abbas ya ce eh, saboda haka hadisi ɗaya ya karanta ɗaya, saboda haka tunda hadisi ɗaya ya karanta ɗaya, saboda haka shi ki ta tabbata hadisai shirme ne, ƙarya ce. Duka hanyoyin da kake bi kake ƙoƙarin rusa hadisai hanyoyi ne na jahilci, na molanka, ba na ilimi ba. In kana so ka rushe hadisi, ya kamata ka je ka zauna gaban malaman hadisi, ka dinga bin hanyar ilimi, ka gani in ka rushe hadisi ta hanyar ilimi, to shine duka masu ilimi za su yadda cewa rusa hadisin da kake ta hanyar ilimi ne. Amma babu yadda za a yi a kafa hadisai ta hanyar ilimi, kai kuma ka zo ka dinga ƙoƙarin rushe su ta hanyar jahilci, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗancan hadisan guda biyu ka sani, a misali hadisi, duk da na san nan gaba za ka ci gaba da kawo waɗansu, ya kamata masu bin ka musu wani bayani a taƙaice, masu ganin kamar gaskiya kake faɗa. Yadda ayar Qur'ani take da nasik wal mansuk, hadisi ma yana da nasik wal mansuk. Kuma na san kai ba za ka ce ayar Qur'ani ba ta da nasik wal mansuk ba, domin gashi nan a cikin aya Allah ya ce ma nan, ko gashi nan cikin Alqur'ani Allah ya ce ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Kaga tabbas ni na san baka isa ka ce wannan ayar babu ita ba, kuma baka isa in ka tashi fassara ta ka ce wannan ayar ba ana magana ba ne akan akwai ayar da wata take soke wata, ma'ana a shafe hukuncin wata da wata. To hadisi ma yana yin wannan. Bari an kawo maka misali, kamar a da Allah subhanahu wata'ala ya halatta ƙarƙashin harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama auren mutu'a halal ne, ana yin auren mutu'a. Daga baya sai aka dawo aka yi mi, sai aka dawo kuma aka haramta yin auren mutu'a. Kaga kenan an samu nasik wal mansuk. Hadisin farko ya halatta, magana farko kenan da Annabi. Daga baya ƙarshen musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya haramta yin wannan abu. Kaga nan me, wani hadisin ya halatta, wani ya me, wani ya haramta. Wannan kenan. Sannan farkon musulunci asali idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci naman raƙumi yana sake alwala. Wannan hadisi ingantacciyar magana ce. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama na cewa idan ya ci naman raƙumi baya canza alwala. To kaga kenan nan ma an samu me, nasik wal mansuk. Hadisin cin naman raƙumi sai an aka ci sai an sake alwala yanzu ya tashi a aiki, tun da gashi an wayi gari ƙarshen musulunci Annabi in ya ci naman raƙumi an ga bai sake alwala ba ya kabbara sallah. Kaga an so kenan. Saboda haka kar ka zo wata ranka mutane molanka ka ce wai ga wani hadisi an ce an yi kaza, ga wani ya zo ya ce ba a yi ba. Saboda haka hadisai ana samun wannan. Sannan akwai hadisai guda biyu kuma duka ɗaya ya zo da hani, ɗaya kuma ya zo da a iya yin wannan aikin. Kamar wannan hadisi, kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man massa zakarahu falyatawadda. Annabi sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya shafi azzakarinsa ya sake alwala. To bayan wannan hadisin sai kuma ga wani hadisi daban, shi kuma ya zo ya ce, Annabi sallallahu alaihi shi kuma ya ce ai in mutum ya shafi azzakarinsa ai kamar ya shafi wata tsoka ce daga cikin tsokokin naman jikinsa, ma'ana ba laifi kenan. Ko da mutum yana da alwala in ya shafi azzakarinsa ma'ana ba zai sake alwala ba. Kaga ga man masa zakarahu a can falyatawadda, ga kuma wannan hadisin, to ya za a haɗa su? To a hadisai muna da mai jam'u bainahuma, sai a haɗa su su biyun sai a fitar da hukunci a tsakiya. Malamai ba irin ka ba sai suka ce in hadisai suka zo irin waɗannan abin da za a yi yanzu wancan hadisin man massa zakarahu falyatawadda, a duk wanda ya shafi azzakarinsa ya sake alwala, ana nufin wanda ya shafi azzakarinsa sai ya ji daɗi wajen shafa ɗin, da ya shafi azzakarinsa ya ji daɗi alwalarsa ta kari. Wancan hadisin kuma da ya zo cewa wanda ya shafi azzakarinsa to ai kamar ya shafi wani ɓangare ne na naman jikinsa, ma'ana wanda yana da alwala ya shafi azzakarinsa bai ji daɗi ba, dama ba dan ya ji daɗi ya shafa ba, ya zo sa wando ko ya zo sa riga ko ya zo wani abu a misali, sai ya shafi azzakarinsa kuma bai ji daɗi ba, kuma dama ba dan ya ji daɗin ya ba, Saboda haka alwalarsa tana nan. To kaga in ka haɗa hadisan guda biyu sai ka fitar da hukunci a tsakiya. Haka ake yi. Ayoyin Qur'ani suna da irin waɗannan, hadisai suna da irin waɗannan, amma kai a molan ka irin naka duka baka kawo waɗannan. Saboda haka to akwai hadisai masu tarin yawa waɗanda suke zuwa da irin waɗannan hukunce-hukuncen waɗanda ka dinga yin adalci in ka tashi za ka yi bayani a kansu. A gurguje sai hadisin da ka kawo na Abdullahi dan Umar, wanda Abdullahi dan Umar yake cewa umirtu an uqatila nasa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ila akhir hadith. Wanda Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Sai kake cewa ai wai ayar da ta zo cikin Alkur'ani wadda take cewa la ikraha fid din, ita take nuna cewa wannan hadisin ba ƙarya ne, ita take ƙaryata irin waɗannan hadisan, in ji ka kai na musussuka kake ko waye. To dan Allah bari in gaya maka wani abu yanzu. In dai wannan shine dalilin ka wanda za ka ƙaryata wannan hadisin, to ko mutumin da bai je makaranta ba, wanda karatunsa yake dan tagajan tagajan, ya isa ya maganin ka. Domin idan har maganar cewa yaƙi kai tsaye ita ce take nuna cewa hadisin ƙarya ne saboda Allah subhanahu wataala ya ce babu tirsasawa addini, ina son ka gano wani abu guda ɗaya. Da Allah ya ce la ikraha fid din qad tabayyana rashidu min al-ghay, ko na farko kenan. To in baka manta ba, cikin Alkur'ani din kuma Allah ya ce wa man sha'a faman sha'a wa man sha'a falyumin faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Yana da kyau ka gane akwai guraren da Allah yake yin wata magana mai kama da wannan, amma gatse ne akai. Ma'ana ba wai Allah yana nufin wai idan baka yi imani da shi ba wai baka da laifin komai. Nan gurin da kake ganin cewa wai da Allah ya ce wai faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, ko kuma da can Allah yake cewa la ikraha fi din, ba takurawa, irin fassarar da kai wannan ayar ba shine hakikanin fassarar ta ba, ba haka take nufi ba. Domin me? Da Allah ya a can gurin ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ta yadda zaka san gatse Allah ya a gaba sai Allah ya ce inna a'tadina lizzalimina naran. Sai Allah ya ce ai lallai mun yi tanadi ga azzalimai. Menene naran? Wuta. Su ai azzalimai? Su ne waɗanda suka saba wa Allah, suka ƙi bin sa ɗin, suka kafirce. Ai azzulmu a can gurin alkufuru ake nufi. Amma ba za ka kai kwata-kwata kanka ya kulle, saboda kwakwalwarka na fuskanci kamar ƙwaƙwalwa ce irin ta kifi, ko ƙwaƙwalwa ce wata take akwai dusa a ciki. Babu yadda za ka kawo saboda an yi maganar yaƙi a wancan hadisin ka ce wai shi ya tabbata wanda shi za ka rusa shi. To shikenan, abin da yasa lallai na himmatu ya kamata in ja hankalinka akan wannan. Idan ka ce saboda an yi magana an ce a yaƙi mutane, na farko bari an buga maka misali. Ba duk lokacin fa da in ka ji a Qur'ani ko a hadisin Annabi an ce yaƙi, ba fa wai ana nufin farko kurin wai a zaro takobi a je a fara filla kan mutane. In kai wa hadisi ko aya wannan fahimtar, to kai kanka baya ja, kuma kayi mummunar fahimta ga ayoyin Alkur'ani, kayi mummunan fahimta da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In fa an ce yaƙi a musulunci ko an ce yaƙi a addinance, farko kafin yaƙi akwai wa'azi, akwai jan hankali, akwai kaza, akwai kaza. Kuma duk kalmar da ta zo yaƙi a Ƙur'ani ko duk kalmar da ta zo a cikin hadisi ta zo da maganar yaƙi, shin yana nufin kurin a fella takobi a je a fara sare kan mutane? To ai ko 'yan siyasar ku na Najeriya idan sun tashi za su yi kamfen, suna cewa yaƙin neman zaɓe, yaƙi suke ambatar abun, amma yaƙin ake tafiya? Ba yaƙi ake tafiya ba. Abin da ake yi shine ana fitowa a dinga ƙoƙarin siyan mutane da baki wajen yi musu bayani don su yadda da ɗan takarar da aka zo yaƙin neman zaɓen saboda shi. Kaga wannan, idan ko da a molanka irin na 'yan siyasa, idan ka fassara yaƙin neman zaɓe da yaƙin ɗiban takobi da bindiga a tafi ana kashe mutane, ba za su yadda da kai a wannan ba. To tunda 'yan siyasa ma in sun ce yaƙin neman zaɓe ba sa nufin yaƙi a zara takobi a fara filla kan mutane, kana nufin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni da in taya kar mutane, kana nufin a karan farko ana nufin a zara takobi a je a dinga filla kan mutane, haka ake nufi? To in dai haka ne, ai baka da bambanci da waɗanda suke cewa musulmai 'yan ta'adda, domin kai ma haka kake nufi. Kuma wannan ba daidai ba ne ba. Fahimtar ka nan ita ce irin fahimtar da makiya musulunci Yahudawa suke kafa hujja da irin waɗannan hadisan, suke zargin musulunci da shi, suke cewa gashi ma Annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kai ma haka ka zo kana faɗa. Wanda wannan ni wallahi na ji kunya da duk kana kawo wannan hadisin, wallahi ka ban kunya. Domin a Qur'ani, mu koma a gurguje, akwai ayoyi da Annabi sallallahu da Allah subhanahu wataala kai tsaye maganar yaki. Allah subhanahu wataala, in ka shiga cikin Suratul Baqara, Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum Wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, ko wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kaga nan gurin Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu. Kutiba, ai duk a Qur'ani in ka ji an ce kutiba, ai ana nufin farada, Allah ya farlanta muku. Kamar can kutiba alaikumul qisasu fil qatla, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Nan ma sai aka ce kutiba alaikumul qitalu, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ce na wajabta yaƙi, na farlanta yaƙi a kanku ku musulmai, wa huwa kurhun lakum, alhali shi wannan yaƙi din yana abin ƙi a gurin ku, ba ku san shi. To Allah subhanahu wataala Qur'ani, in ka zargi wancan hadisin kana son ka rusa shi, ka rusa shi saboda an ce aje ayi yaƙi. To yanzu nan da Allah ya ce aje ayi yaƙi, suwa Allah yake nufin a yaƙa? Dabbobi ko kuma itatuwan daji? Allah yana nufin a yaƙi waɗanda aka yi musu wa'azi, aka yi musu gargaɗi, aka yi musu nasiha, amma suke takalar musulmai da faɗa wajen hana su yin addininsu na gaskiya. Sai Allah ya ce to na wajabta muku, na farlanta muku yaƙi. Abinda waɗannan ayoyin suke ɗauke da shi, shi wancan hadisin yake ɗauke da shi. Ba za ka iya rushe wancan hadisin ba, domin in ka rushe wancan hadisin da maganar yaƙi, to wallahi ka rushe ayoyin Alkur'ani da suke maganar yaƙi. Da ka rushe waɗancan ayoyin kuma, dama kaga ka ƙara kafirci kan kafircin ka na baya. Bayan wannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kaga nan ma Allah subhanahu wata'ala me ya ce? Qatilul ladina yalunakum. In can ka ce an ce umirtu an uqatila, to nan ma ga qatila, dan ma ga yaki ya zo a Qur'ani. Tunda ka ce ka imani da Qur'ani, in zaka rushe wancan hadisin, to da ka rushe wa'innan. Bayan wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabi harridul mu'minina alal qital. Kuma ka san wannan. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Kaga duka waɗannan ayoyin da na kawo maka, ga sunan na kawo maka su tari. Duka akwai waɗansu a cikin Alkur'ani waɗanda suke a gurare daban-daban waɗanda suka yi magana ta maganar yaƙi, amma suna nufin kurin a ɗau takobi a je a fara sare kan mutane. In kai wannan fassarar, dama muna zargin kana cikin waɗanda sun zo ne don su rusa addinin musulunci, kuma ta tabbata, wallahi ta tabbata, dama kana da'awa ne don ka rusa musulunci, domin gashi irin da'awar da Yahudawa suke akan addinin musulunci, kai ma ka zo kana yin irin ta. Ka ɗauko hadisin umirtu an uqatilan nasa, wanda kullun Yahudawa in za su soki musulunci da shi suke sokarsa, kai ma ka zo ka soki musulunci da wannan hadisin. Ka soki malaman hadisi, ka ce hadisin ya tabbata ƙarya ne saboda ya ci karo da ayar Qur'ani, saboda Allah subhanahu wataala ya ce kaza, ya ce kaza, kamar inda ka kawo Allah ya ce la ikra fi din. To la ikra fi din ba ta nufin babu maganar a yaƙi duk wanda ya takali musulmi da rigima, duk wanda aka yi masa nasiha, aka yi masa wa'azi, ya nuna ba zai yadda ba, kuma sai musulmai sun daina abin da suke kai na gaskiya, Allah ya ce to shi a yaƙe shi. Saboda haka baka da adalci a maganarka. Saboda haka da wannan a yau ma nake ƙare maka nasiha da kai da mabiyanka, molankan da kuke ku tuba ku daina, saboda gabaki ɗaya mu mun yi wa Allah alƙawari da musulmai 'yan gaske, wallahi in dai ba ku daina molanka ba, mu ma ba za mu daina warware abin da kuke yi ba, za mu ci gaba da wargaze abin da kuke yi. Kuma muƙabala da yaranka, ni na girme su, na fi ƙarfin su, ni ba zan yi muƙabala da su ba, ba su isa ba. Saboda me? Saboda to ai kai da kanka malamin nasu ai zuwa gaba kake ka dawo baya, to ta yaya kuma malamin ku na zuwa gaba ya dawo baya, ko kuma za a yi muƙabala da ku? Ya kamata malamin ku ya zama standard, ya zama in yi magana standard ce, kuma sai a zo a yi muƙabala da ku. Saboda me za a samu standard magana a gurin ku? Amma a lokacin da malamin ku zai magana a gaba ya karyata ayar Qur'ani a lokacin da yake ƙoƙarin rushe hadisi, kuma sannan sai a zo kuma ku ai muƙabala da ku, to ai ko an kure ku malamin ku zai ce ba ku kuru ba ku koma. Amma yanzu malamin ku idan mun kure shi ya rasa hujja, ya rasa abin da zai kare kansa, to mun kure har ku. Wannan shine dalilin mu kurum. Saboda haka ba mu da lokacin ku, kar ku bata kanku lokaci. Saboda haka kuma wannan kiraye-kirayen da malamin ku yake sa yake buɗe waya waya a kira shi, mun gane iya ɗaliban ne kurin suke kiran wayar kawai a dinga amsa abin da aka dama, ana rena kwakwalen mutane. Na faɗa kuma na maimaita. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuma ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.